Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce bai yarda da ƙayyade farashin kayayyaki domin magance matsalar tsadar rayuwa a ƙasar ba. Tarzoma ta sake barkewa a ƙasar Mozambique bayan kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar jam'iyyar Frelimo da ke kan mulki. Faransawa sun fara mai da martani game da sabuwar majalisar ministocin ƙasar da aka jima ana zaman jira. Rahotanni na kusa da shugaba Trump sun ce Amurka na barazanar ficewa daga ƙungiyar lafiya ta duniya. To yanzu ga labaran yadda suke. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce baya goyon bayan gwamnati ta karɓi ragamar ƙayyade farashin kayayyaki, wanda ake ganin zai sassauta farashin kayan abinci a ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da yake hira ta musamman da manema labarai, inda ya ce a bar kasuwa ta yi halinta ta yadda hakan zai sanya farashin ya sauka. Ko da tasiri hakan zai haifar da tattalin arziki? Dr. Abdullahi Umar Gwandu masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi.
'Yan ƙasa su suke da production, su suke supply, su suke demand, da kuma sayar da su ko saya 'yan ƙasa suke yi. Kuma irin wannan tsarin gaskiya na ƙayyadewa a wannan irin tafiyar da tattalin arziki da muke yi da siyasa da muke yi, idan an yi shi ba zai yi aiki ba. Kuma munin shi ga tattalin arziki ya fi duk ninkin ba ninki, munin shi ya fi alherin da ake tunanin a samu. Mun ga a baya ko a mulkin soja, idan aka ce gwamnati ta ƙayyade farashi, tattalin arziki yakan durƙushe, domin 'yan kasuwa da masu masana'antu idan suka ga ba sa samun riba, to ba za su ba da gudunmuwar da ya kamata su bayar ba. Na biyu, za a zo ana ɓoye kaya da ake kira hoarding. To ɓoye kayan nan zai kawo kaya su yi ƙaranci, tsadar da ake a kaucewa, sai ka iske kayan sun yi tsada fiye da yadda ake tunani, kuma ba za a samu ba saboda an ɓoye. Mun gani ko a baya bayan nan abin da ke faruwa ga farashin mai. To waɗannan abubuwan bai ba da ƙarfin gwiwa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Dr. Abdullahi Umar Gwandu, masanin tattalin arziki. To game da batun kudurin dokar haraji kuwa, shugaba Tinubu ya ce babu abin da zai sanya gwamnatinsa ta yi watsi da wannan doka. Sai dai shugaba Tinubu ya ce sakamakon yadda wasu gwamnoni da sanatoci ke sukar dokar, ƙofarsa a buɗe take domin tattaunawa a kai. To shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya ce bai yi nadamar cire tallafin man fetur ba duk da matsin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta. Tinubu ya bayyana cewa cire tallafin fetur ita ce kawai hanyar da za ta kai Najeriya ga ci. Ya ƙara da cewa ya yanke wannan shawarar ne domin tabbatar an samu kyakkyawar rayuwa a nan gaba. To ƙungiyar tarayyar Turai ta ƙaddamar da shirin samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana na kusan naira biliyan 3.5 don amfanin cibiyoyin kiwon lahiya na matakin farko a faɗin jihar Enugu, saboda kawo ƙarshen yawan samun mace-macen mata da yara ƙanana a jihar. Wakilinmu na yankin kudu maso kudancin Najeriya Murtala Adamu ya aiko mana da wannan rahoto.
Wakiliyar hukumar tarayyar Turai EU a fannin tattalin arziki, Inga Stefano Waya, ta bayyana wa manema labarai cewa shirin nasu bai tsaya kan samar da wutar lantarki mai aiki ga hasken rana ga cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko. Akwai shirin samarwa matasa ayyukan yi da za su yi dogaro da kansu.
Mun yi wannan tsari ne a fannoni uku, sai dai mun fi ba da fifiko a fannin ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Fanni na ɗaya ya shafi sauyin yanayi da noma ta hanyar amfani da makamashi. Matasa, maza da mata da yawa za su samu ayyukan yi da kuma kasuwanci.
A nasa ɓangaren mai karɓar baƙi, gwamnan jihar Enugu Dr. Peter Mbah ya jaddada cewa an fara aikin gina cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko har guda 260 da kuma ɓangaren mataki na biyu da za su gina cibiyoyin kiwon lafiya har guda 247 don tabbatar da cewa al'ummar jihar ta samu isasshen kulawa ta fannin lafiya, duba da yadda ake samun mace-macen yara ƙanana da mata.
Ɓangaren kiwon lafiya na matakin farko da ake yawan samun mace-macen jarirai da mata, ya zama dole mu ɗauki matakin kawo ƙarshen wannan matsala. Manufar ita ce tabbatar da cewa mutanenmu sun samu kulawa akan kiwon lafiya cikin tsari mai kyau a kowane lokaci.
Wannan shiri mai taken Nigeria Solar for Health Program, wanda ke nufin samar da wutar lantarki na sa'o'i 24 ga cibiyoyin kiwon lafiya tare da samar da hanyoyin kasuwanci a jihohi biyar: Enugu, Ogun, Plateau, Abia da kuma jihar Akwa Ibom. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To gwamnatin Kamaru ta yi wa tsaffin mayaƙan Boko Haram kimanin 700 afuwa.
Tare da samar musu da sana'o'i gami da ba su zaɓin ci gaba da zama a ƙasar ko kuma komawa inda suka hito. Kamar da za a ji a cikin rahoton wakilinmu Lurwana Shehu Usman a kai.
Tun a shekara ta 2018 ne gwamnatin Kamaru ta tanadi wata santa don samar da horo ga tsoffin mayaƙan Boko Haram. Ga abin da wasu daga cikinsu ke cewa bayan samun horon.
Sunana Fajimatu, na yi shekara 5 a nan. To yanzu din gashi nan sun bamu hanyar tafiya din ma ko za mu iya zama a Marwa, Meri ko ina da muna so.
Sunana Musa Idris, na miƙa kaina ga gwamnati a Mora da hannun jami'an tsaro. A yau na gode wa gwamnatin ƙasar Kamaru da ta maida mu cikin jama'a, ta koya mana sana'a. Yau ta nuna mana tana tare da mu. Alhamdulillah.
Fayyango shine shugaban cibiyar samar da horon ta DDR.
Mun ɗauki tsawon lokaci muna ba su horo don sauya musu tunani tare da samar musu da sana'o'in. Lalle ba abu bane mai sauƙi, amma ina mai tabbatar muku cewa daga yau sun fita daga cikin mutane masu haɗari, kuma wannan mataki ne na farko.
Evariste zuwa Tangana shine sakataren gwamnan Marwa.
Le 6 novembre 2018.
Tun a shekara ta 2018 gwamnati ta kafa dokar cewa duk ɗan ta'adda da ya ajiye makami to a karɓe shi a kai shi gidan gyara hali. Don haka nake kira ga 'yan ta'adda da ke daji da su miƙa makamansu, za mu karɓe su.
Déposer les armes pour réintégrer les différentes communautés.
Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To kafofin yaɗa labarai a Chadi sun haɗa kai wajen fara yajin aiki a faɗin ƙasar daga jiya Litinin domin nuna rashin amincewa da rashin mutunta su da suka ce hukumar kula da kafafen watsa labarai ta ƙasar Chadi da ake kira Hama ke yi, gami da rashin biyan su wasu kuɗaɗen tallafi da dokar ta ware musu, da yawan su ya kai tsakanin miliyan 1 zuwa 400 na sefa. Matakin 'yan jarida na zuwa ne yayin da ya rage 'yan kwanaki kalilan a gudanar da zaɓen 'yan majalisu a Chadin. Juda Alahudum, shugaban ƙungiyar masu kafofin yaɗa labarai na Patronat La Presse Tchadienne, ya yi ƙarin bayani kan matsayar da suka ɗauka.
Si aucune solution n'est trouvée,
Idan har ba a samu mafita ba, to ba shakka za mu katse dukkanin raguwar kafofin yaɗa labaran da suka rage. Babu wata kafa da za ta bayar da rahoto a kan zaɓen da ke tafe. A taƙaice dai, kafafen yaɗa labarai ba za su yi magana akan duk wani abu da ya shafi zaɓen ranar 29 ga watan Disamba ba.
Simplement arrêter de couvrir tout ce qui est élection du 29 décembre.
Juda Alahudum kenan, shugaban masu kafofin yaɗa labarai a Chadi. To kotu a Mali ta yanke fitaccen ɗan siyasa Isa Kawo hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari kan laifin cin fuska ga shugaban wata ƙasa da ɓatanci ta hanyar amfani da kafar sadarwa a zaman da ta yi jiya Litinin a wata muhawara da gidan talabijin Jula TV ya shirya a tsakiyar watan Nuwamban da ya wuce. Kawo ya nuna shakku kan ikirarin hukumomin Burkina Faso na bankaɗo wani shirin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore daga kan kujerar mulki, shirin da ya kai ga hukumar kula da kafofin yaɗa labarai dakatar da shirye-shiryen gidan talabijin ɗin na tsawon watanni 6. Isa Kawo na tsare a gidan yari tun 13 ga watan Nuwamban da ya gabata. To Somaliya ta zargi Habasha da kaiwa dakarunta da ke kan iyaka hari a jiya Litinin. Zargin da ke zuwa kwanaki kalilan bayan ƙasashen biyu sun sanya hannun kan yarjejeniyar zaman lahiya da ta kawo ƙarshen tankiyar kusan watanni 11, lamarin da ya sanya fargabar yiwuwar dawowar rikicin ɓangarorin biyu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Somaliya tun a jiya Litinin ta ce sojin Habasha sun farmaki dakarun nata da ke iyakarta da Dolo a Jubaland da misalin ƙarfe 10 na safiya. Duk da cewa Somaliya bata bayyana adadin sojin da suka mutu a wannan hari ba, amma ta ce hare-haren na Habasha sun shafi sansanoninta uku da suka ƙunshi na soji da na 'yan sanda da kuma sashen tsaron sirri, wanda ya haddasa asarar ɗimbin rayuka. Dakarun na Habasha waɗanda ke da sansanin jiragen yaƙi a zirin da ke gab da iyakar ƙarƙashin sansaninsu na yaƙi da ayyukan ta'addanci. Bayanan da mahukuntan Jubaland mai ƙwarƙwarar 'yanci suka fitar sun ce suna kan hanyar su ne ta bayar da kariya ga wata tawagar 'yan siyasar yankin da suka tashi a shelkwafta ta zirin. Ministan tsaro na Jubaland Yusuf Hussein ya ce tun farko sojin na Somalia su ne suka nufaci harbo jirgin da ya tashi bisa umarnin gwamnatin Mogadishu, lamarin da ya kai ga musayar wuta tsakaninsu da dakarun Addis Ababa.
Akalla mutane 120 aka tabbatar da mutuwarsu, kana wasu kusan 900 sun jikata a Mozambique bayan guguwar Chido ta afkawa ƙasar da ke kudancin Afirka.
Guguwar ta fi yin barna a lardin Cabo Delgado da ke arewacin ƙasar, inda bayanai suka nuna cewar mutum 500,000 daga cikin mutum 700,000 iftila'in ya shafa. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙasar ta sake tsunduma cikin tarzoma da tashin hankali kwana ɗaya bayan kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar jam'iyya mai mulki ta Frelimo a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba. Ana ci gaba da gwabza rikici a arewacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tsakanin sojojin ƙasar da ƙungiyar Wazalendo da ke goya musu baya da kuma mayaƙan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Firaministan François Bayrou na Faransa ya gabatar da majalisar ministocinsa wanda zai ba shi damar tafiyar da sabuwar gwamnatinsa. Majalisar da ta ƙunshi kusoshin gwamnati da kuma sanannun fuskoki a fadar Elysee, ciki kuma har da tsohuwar Firaminista Elisabeth Borne da kuma Manuel Valls. To komi 'yan Faransawa ke cewa kuma wani fata suke da shi? Ga abin da Fati Anise, mazauniyar birnin Paris, abin da take cewa.
To shi wannan gwamnatin dai a wajen Faransawa ba wani sabon abu ba ne. Ministrorin da ke cikin shi ministrori ne tsohi da suka yi aiki a shekarun baya ko da suka yi aiki a wannan gwamnatin na Michel Barnier na shekaran jiya da aka zubda. Yanzu dai ana jira a gani. Shi Bayrou in cikin sabuwar shekara zai je assembly ya gaya ma deputoti ga siyasar da zai kafa a fanni-fanni duka na ƙasar. Amma su deputotin wasu a cikinsu na gauche ba su yarda da shi ba. Motion de censure suna votanta don su samu su zubda shi. Su kuma an su suka ce to dai suna jiran su gani wace siyasa ce zai yi. Kenan har yanzu dai ana nan. Har yanzu dai ba a san ba shi gwamnatin sabo da na François Bayrou ya hauda zai zauna ya yi aikin ƙasa ko kuma za a kada shi kuma a shiga wata harjejeniya.
Fati Anise, mazauniyar birnin Paris na Faransa. Mambobin sabuwar gwamnatin Amurka na shirye-shiryen ganin ƙasar ta janye daga Hukumar Lafiya ta Duniya a ranar farko da shugaba Donald Trump zai soma jan ragamar mulki wa'adi na biyu. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a shekarar 2020 ne Trump ya ƙirƙiri batun janyewar ƙasar daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. To sai dai bayan watanni 6, shugaba Joe Biden da ya karɓa ragamar mulkin Amurkan ya janye batun. A cewar Lawrence Gostin, farfesan da ke kula da ɓangaren kiwon lafiya a Jami'ar Georgetown da ke birnin Washington, kuma daraktan cibiyar tattara bayanai dangane da dokokin lafiya a ciki da wajen Amurka, yana da yaƙinin cewa a ranar da Donald Trump zai soma wa'adi na biyu a shugabancin Amurkan, to tabbas zai tabbatar da manufarsa kan batun janyewar ƙasar. Financial Times da ake wallafawa Amurka ce jaridar ta farko da ta wallafa batun tare da bayyana sunayen ƙwararru biyu da suka gasgata hakan, ciki har da Ashish Jha, tsohon jami'in fadar White House da ke kula da ayyukan takaita yaduwar annobar COVID-19. Wannan shiri zai kawo gagarumar sauyi wajen tunkarar harkokin lafiya a Amurka tare da ware ƙasar daga ƙasashen duniya masu ƙoƙarin yaƙi da ɓarkewar annobar cuta.
To Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa yau Litinin cewa ana samun ci gaba a tattaunawa tsagaita wuta a rikicin da ƙasarsa ke yi da Hamas a zirin Gaza. A ɓangare guda, Netanyahu ya buƙaci dakarunsa su kawo ƙarshen sansanonin mayaƙan Huti da ke Sana, babban birnin Yemen. A makon da ya gabata ne haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar suka fara wani yunƙuri na sasanta ɓangarorin biyu da ke rikici da juna a birnin Qatar. To a daidai lokacin da sabbin mahukuntan Siriya suka buƙaci kawo ƙarshen ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar da nufin sake gina ta bayan sama da shekaru 10 na yaƙin basasa.